Ya zo yana yi maku wannan aiki. In za ka ce duba da wannan aiki da mai girma SA yake gwangwaje ku da shi a wannan unguwa?
Gaskiya ne, wannan abu ba mu taɓa tunani ba, kuma ba wai mu muna ɗaukar wannan abun a matsayin siyasa ko ba haka ba. Wuri ne yana cunkushewa, idan damuna ta zo ma ruwan wasu gidaje na sauran al'umma baya fitowa ya wuce ya je inda zai haɗu da babbaɗan ruwa ya wuce. Amma kaga sakamakon yin wannan aikin, in Allah ya yarda za a samu, an samu nasara. Ai menene, an samu kwana 2 masu zuwa nan gurin sai kaga an zo an rufe wannan abin duka. Mai mota zai zo ya biya wuce, mai mashin haka, mai keke haka, wanda da ai shi wannan aikin gabaki ɗayan shi amana ne. Ka gane amana?
Gaskiya ne.
Ba aiken shi muka yi ba, ba roƙa muka yi ba, shi ya ga ya kamata ya ce a tattara mutanen unguwan nan, yana so zai yi masu aiki wanda za su ci gaba. Sakamakon koke-koken da muke da shi na yanayin gidajenmu da ita kanta unguwar. Ka gane? Kaga yanzu an zo an gyara mana. Dole kuma mu kula, mu gode, mu gode, mu gode, kuma mai addu'a, mai addu'a. Allah ya tsare mana SA, Allah ya taimake mu tare da SA. Ka gane? Kuma muna fatan Allah ya sanya ya wuce haka.